Shahri hadha fi ami hadha ila yawmil qiyamah. Man tarakaha min ghairi udhrin, man tarakaha min ghairi udhrin ma'a imamin adilin aw ja'irin, fala burika Allahu fihi wala shamla jama'ahu, ala wala salata lahu wala hajj, ala wala birra lahu wala sadaqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan mimbarinsa mai albarka, jagororin mimbarori na duniya, domin dukkan wani mimbari a duniya to yana bi ne ga mimbarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'idin al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana huɗuba, sai ya ce lallai Allah haƙiƙa ya farlanta muku sallar Juma'a a wannan tsayuwar tawa, a wannan lokacin nawa, a wannan watan nawa, a wannan shekarar tawa, har zuwa ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya ƙi zuwa sallar Juma'a ba tare da wani uzuri ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tare da limami adili ko azzalimi ja'iri, Annabin rahama ya ce fala shamalallahu jam'ahu. Ubangiji ya ce Allah ya tarwatsa al'amarinsa, in ji manzon Allah. Kaga ko addu'ar Annabi da ya yi a kan mimbarinsa an gama. Billahi lazi, in dai ka ƙi zuwa sallar Juma'a da gangan, ka ƙi kai zuwa sallar Juma'a da gangan, to Annabi ya ce Allah ya tarwatsa al'amarinsa, kuma kada Allah ya sa mai albarka cikin al'amarinsa. Sai manzon Allah ya ce ku saurara, ko ya yi sallah ba ya da sallah, ko ya je aikin haji ya yawo ba ya da aikin haji. Annabi ya ce ku saurara, ba ya da wani aiki na nagarta da Allah zai karɓa ko wata sadaka, Allah ba zai karɓa aikinsa ba. Kar ku manta, ita sallar Juma'a an farlanta ta ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya yi hijira daga birnin Makka zuwa birnin Madina a shekara ta 1 bayan hijira, kuma a watan Rabi'ul Awwal, bayan ya baro masallacin Quba kafin ya shiga birnin Madina, Allah ta'ala ya farlanta sallar Juma'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauran al'ummar musulmi. Shi yasa ya ku ‘yan uwa masu wasa da al'amarin Juma'a su sani Juma'a farilla ce ta ainihi, wajibi ne a yi sallar Juma'a. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin nassin Alƙur'ani mai girma: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya ku wanda sun kai imani, in an kira sallah ranar Juma'a, kiran sallah na biyu, lokacin da liman zai ɗare wannan mimbari, in dai aka kira sallah ranar Juma'a kiran sallah na biyu, to ku tafi zuwa ga ambatan Allah. Wasu malamai sun ce zikirin lahi a nan ita kanta sallar Juma'ar. Wasu malamai sun ce zikirin lahi a nan ana nufin ma'ana sauraron huɗu ba, domin da kana ƙulla ciniki, ka buɗe shagonka, sai wani ya zo kuna ƙulla ciniki, ya gama amma ba zai biya cash ba ne, ƙili POS zai sa, ko za ka ba da account ya sama kuɗin. Kun gama ƙullawa sai ladan ya kwala kiran sallah, to haramun ne ku ci gaba da wannan ciniki, ya tsaya. Shi yasa wasu malamai suka ce zikirullahi a nan ana nufin huɗu ba ta sallar Juma'a, domin tana haɗe da sallar Juma'a, haɗe suke. Shi yasa Annabi ya ce wanda ya zo masallacin Juma'a liman ya hau mimbarin nan, sai wani yana surutu, sai ya ce wani ka yi shiru, ai abin da ya yi mai kyau ne, na hayo an munkarin ne. Wannan mutum yana barna, bai da Juma'a, sai ya ƙoƙari ya hana shi, ya ce wani ka yi shiru. Kaga wannan hanin da ya yi ai daidai ne in an biyu maduba ta hankali. Shi da ya ce wannan mutumin ya yi shiru ba ya da Juma'a, shi ma bai da Juma'a. Wato idan aka ga gaula gaula wanda bai san addininsa ba ya zo masallacin Juma'a, liman ya hau mimbarin nan yana surutu, Kama bakinka, ba ruwanka da shi. Idan ka sace ka ce bari kai mai magana don ka samu lada ka hana shi, da kai da shi ba ku da juma'a. Kaga haɗari ne. Ashe sauraron huɗuban nan rukuni ne daga cikin rukunan juma'a. Ko kuma liman ya hau mimbari sai kana wasa da tsakuwa. Akwai irin masallaci ba rairayi ne, sai kana shafa gabanka kana taɓa tsakuwa, liman yana mimbari, baka da juma'a. Ko liman ya hau mimbari sai ka kama jan carbi, liman yana mimbari kana jan carbi, baka da juma'a. Ko liman ya hau mimbari sai ɗan agaji kurum ko wani mutum ya ɗauki bokiti yana yawo, liman yana huɗu ba fa, wai yana yawo ana saka taimako, da kai da ka saka taimakon da shi da yawo da bokitin duk ba ku da juma'a. Wallahi ƴan uwa mu ya hattara, addinin mu ya gama tsara komai. Kaga duk abin da za ku yi, ku yi shi kafin liman ya hau mimbarin nan. Da liman ya hau mimbarin nan, to na ɗaya kafar ka yi zaman da shari'a ta tsara na sunna domin ka saurari huɗu ba, domin kada ka rasa sallar juma'a, ka gama yawo ka zo gaba ɗaya a rusa ibadarka. Allah ka tsare mu. Wannan karatun fa gashi nan kullum malaman mu na karanta mana, kullum muna karanta shi, amma sai ka rasa malam ina muke watsar da karatu. Karatun yayi nan mun yi nan. Na rantse da Allah akwai wanda ba zai tashi daidaita sahu ba sai liman ya hau mimbarin nan, ya riƙa cewa na matsa kai shigo, ko ya ce ka shigo kakka motsa, shi ya tsaya wurin, ba ruwanka da shi. Shi yasa dole ne sai an karantar da mutane abubuwa, ba wai ba karatun ba ne, wato ƙarancin aiki da karatu. Shi yasa wasu malamai suka ce zikirullahi a nan ana nufin hudubar juma'a, wasu malamai suka ce ana nufin ita kanta sallar juma'a. Wa zarul bai, Allah ya ce kuma ku bar siye da siyarwa. Abin da yasa aka yi amfani da bai'u a nan saboda Larabawa mafi yawancin su 'yan kasuwa ne, harkar kasuwanci kenan. A nan komi ya shiga. In kai kafinta ne ka ɗau kusa za ka buga, liman ya ce Allahu akbar, kar ka soke ta akan kusan nan, hajiya hamman nan ka tafi sallar juma'a, kana buga ta to ka taka umarnin Allah, ka shiga laifi. Kai direban tasi ne ko direban mota ne, ka juƙo motar ka ka da ita, an cika ta da fasinja, ta cika, sai liman ya kira sallah, liman ya hau mimbarin nan, to in ba za su yi haƙuri ba duk sauke su su hau wanda yake kota ba ta musulmi ba ko mai gaugawa, su kai ka zo kana tuƙa motar nan ka tafi, wannan kuɗin da suka baka ka ci haramu. Ina rantse muku da Allah, kaga addinin nan shi yasa yau muka samu halin da muka samu kanmu a ciki. Allah ya ji kan babban malamin mu na aqida da tauhidi, a Sheikh al-Marhum Abubakar Muhammad Gumi rahmatullahi alaihi. Malam ya karantar, ya ilmantar, a mu'amalar sama da yayi ita kanta karantarwa ce. Ina rantse muku da Allah, sunnar da malam, ina jin tun daga mujaddadi Usman ibn Fodiyo ba mu samu wani mujaddadul qarni ba sai Malam Abubakar Gumi, wanda ya jaddada sunna, ya yaƙi da bid'a. In kana so ka san rayuwar Malam Abubakar Gumi, ka karanta littafin sa Manufata, Where I Stand. Za ka san gwagwarmayar da malam ya yi da 'yan bid'a a ƙasar nan kafin sunna ta samu zama. Ya ku 'yan uwa masu albarka, marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud rahmatullahi alaihi mujaddidul umma ne, da kiransa da ya riƙa yi a tsaya a yi karatu, a tsaya a ilmantar, a karantar al'umma. Yau gashi alhamdulillah an samu hasken ilimi. Wato mu lura ƙwarai da gaske, ilimi shine haska fitila ta haska kowanne al'amari. Wata shekara an ce malam sun tafi aikin hajji tare da firimiyan jihar Arewa Sir Ahmad Bello, Sardaunan Sokoto. An gama aikin hajji, an zo kwanakin Mina, kwanakin jifan shedan na Ramil Jamrat. Malam Bakar Gumi ya taho, malam sai ya ga 'yan Najeriya a lokacin Sardauna, 'yan Najeriya waɗansu da irin duwatsun nan kan kura, wasu da itatuwa, suna neman shedan za su bige su kashe. Da malam ya gansu da irin wannan abubuwa a hannu suna kururuwa suna zage-zage wasu, bai ce musu komi ba, sai maza ya koma tantunsu, Sai ya kira Sardauna, ya ce, "Ranka shi daɗe, to ka ga mutanenka, to ka ga mutanenka." To sai Sardauna ya miƙe, yana biyo malam, sai ya ga 'yan Najeriya ne ga sunan riƙe da duwatsu da itatuwa suna neman shedan. Abin ya tada hankalin Sardauna. Sai ya ce mai, "Malam Bubakar, to kaka za a yi?" Sai ya ce mai, "Ranka shi daɗewa, ga matsala jahilci ta, ba matsalar nan bata, domin kowace matsala akwai inda ake kau da ita." Wallahi tun daga lokacin da suka dawo suka ɗora ɗan ba ta ilimantar da al'umma. Yanzu babbar matsalar mu aiki da ilimi. Duk inda ka shiga yanzu akwai malamai masu ilimi da karatu. Ɗaya gidan da za ka shiga ba za ka sami yara ƙanana Allah ya ba su Alƙur'ani, ya ba su ilimi, ya ba su fahimtar addini. Babbar matsalar da muke fuskanta, ɗauko karatun a ce an yi aiki da shi, ita ce babbar matsala. Shi sa ya ku ƴan uwa, da zarar aka yi kiran sallar Juma'a, umarni ne na Allah, fas'au ila dhikrillah wa dharul bai. Allah ya ce ku yi haka, shi yafi muku alheri in kun sani. In dai kun sani, ku yi hakan, shi yafi muku alkhairi. To ya ku ƴan uwa masu daraja, mu kula ƙwarai da gaske da wannan ibada ta sallar Juma'a. Wato ita sallar Juma'a, malamai suka ce akwai waɗansu abubuwa wanda a ƙarƙashinta Musulunci ya tanaje ta saboda waɗannan hikimomin. Suka ce abu na farko akwai ta'azizul ummatil islamiyya, ta'azizu wahadatul ummatil islamiyya. Akwai ƙoƙarin ƙarfafa haɗin kan al'ummar musulunci, ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulunci da samun shugabanci ƙwaya ɗaya. Sallar Juma'a tana karantar da mu wannan. Yanzu misali, a wannan shekara ta 1447 da muke ban kwana da ita ta hijira, a wannan shekarar duk Juma'a za mu bar ƙananan masallatan mu, salawatul khams, mu haɗa a masallacin Juma'a. A kowace rana kuma a masallatanmu na unguwanni sai mun yi sallah biyar ta farilla. Za mu yi asuba, za mu yi azahar, za mu yi la'asar, za mu yi magriba, za mu yi isha'i, salloli biyar. Kuma a sallolin nan guda biyar, duk inda ka kware da sallah, baka zuwa kana shigowa sai ka jira liman ya zo. Duk yanda kake da gaugawa, baka bi kabbara harama sai liman ya yi kabbara harama. Kana koyi da shi sai ya ce assalamu alaikum, ya fita daga sallar nan, sannan ka fita. Kullum sai ka yi haka sau biyar. Duk yadda kake a duniya, duk karatunka, duk girman kafaɗarka da ɗamarar da kake ɗaure da ita, duk ilimin da Allah ya baka a duniya, duk irin kuɗin da ka tara a duniya, duk girman rawaninka da sarautarka, billahi lazi in dai ka shigo irin wannan ɗakin, sai an sa wani limami kil wanda ya fi ka fi shi komai, kuma baka isa ka motsa ba sai ya motsa. Idan kuma ka motsa kafin ya motsa, a rushe aikinka. Ka isa liman bai yi kabbara ba dan kai aramma ne ko ɗalibinka ne, ka fara kabbara harama bai yi ba a bayan shi? Kana yi ba ko daidai da shi kai, malamai suka ce baka da sallah. Liman yana yi, kana yi, sai ya yi, ka yi koyi da shi. Haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama. Don Allah kullum sai mun yi haka so biyar. A rana irin ta yau sai aka ce duk mu kulla masallatan mu ƙanana, mu haɗu a masallaci jami'i, kamar yadda wannan da za a buɗe shi a yau. Duk masallatan da suke kewayen nan da cikin kasuwa, ga masjidus sahaba can, ga Allah ya ba mu wannan na biyu, Allah ya mai albarka. Wancan dama wuri ya riga ya kafu, muna fata Allah ya zaunar da wannan guri shi ma. Za mu haɗa a nan duk a kulle, wayancan limamai kuma za su zo mu haɗa a nan mu saurari limami guda zai hau mimbari ya yi mana taujihi da taskiri, ya wa'azantar da mu akan abin da ya shafi addininmu na wannan mako. Sannan yana sauka daga mimbari mu yi sallah na fila raka'a biyu, shi ma dai sai ya yi mu koyi da shi duk Juma'a. ‘Yan uwa, in shekara ta zo mun ƙare azumin watan Ramadan, za mu fita sallar Idi, ƙaramar sallah, za mu fita babbar sallah. A shekara muna idi biyu, kuma mun yi sai wata shekara, don mun yi ƙarama mun yi babba. Idan liman ya zo fa zai yi sallar Idi, yana zuwa ba nafila, Zai yi kabbarori guda bakwai a raka'a ta farko. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, sai ya yi bakwai. Muna kwaikwayonsa. Raka'a ta biyu sai ya yi kabbara biyar, sannan ya buɗe Fatiha da karatun sura. Idan ya zauna ya gama ya sallame, sannan ya hau mimbari ya mana huɗu ba mu saurare shi. Duk duniya in an gama za a fita idi kaf, muka fita haka ake. Sannan a wannan shekara kuma kar ku manta, a bana ɗaga a Shek Abdulrahmanul Huzaifi, Allah ya ƙara mai lafiya, dattijon Ƙur'ani, limamin Madina, limamin masallacin manzon Allah, bana ɗan shi ya jagoranci sallah ta Arfa. Shi yayi huɗu ba a Masjidun Namira, ya haɗa azhar da al'asar, ya jagoranci musulmi a filin Arfa. Annabi ya yi aikin hajji sau ɗaya, ya yi umara sau uku. Ya yi aikin hajji sau ɗaya, ya yi umara sau uku. Kadiba Zadul Ma'adi fi hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai. Yan uwa, miliyoyin musulmi ne a shekara suke haɗuwa aikin hajji, don annabi ya ce alhajju Arafa. Duk alhajin da ka sani ranar sai ya haɗu a filin Arfa. Duk alhajin da ka sani hankalin shi ya koma. Shi yasa zaka ga garin Makka da Madina duk wanda ya tafi aikin hajji sun ɗa'i, an riga an fita gaba ɗaya. A wannan ta tsayuwa ta filin Arfa, bibi miliyoyin musulman nan, mutum ɗaya zai jagorance su. Ba al'ummar da take da haɗin kai irin musulmi. Akwai wani bature, sanadiyar musulunta sake ne, ya ce bai taɓa ganin addini mai tsarin irin musulunci ba. Wato idan ya ga ana ɗawafi a harami, ya ga mutane wannan ne nan, ya ce idan wani mutum ya zo cikinsu kamar remote ne a hannun shi, ya ce ka ba shi minti 2 za ka gadi ya sarrafa su kawai yana juya su. Abinda bai gane ba shine da an kira sallah liman ya zo, in ya ce istau za a haɗi, ya ce nan da nan za a ga sun haɗu. In ya ce Allahu akbar, wai wannan shine remote ɗin, yana juya su. Ya ce duk ka tara mutane irin wannan, in ba addini mai tsari wanda yake kafaffe ba, ya ce ba da za a ka tara mutane irin wannan baka samu hargitsi ba. Miliyoyin mutane, dubunnan mutane. Wallahi wannan yasa ya koma research ɗin musulunci, ya zama sanadiyar musuluntarsa. Shi yasa ƴan uwa, shi masallacin juma'a yana zamar da ta'azizu wahdatul muslimi, ƙoƙarin ƙarfafa haɗin kan al'ummar musulmi. Duk abu musulmi su zama abu ɗaya, su haɗa kansu domin samar da gagarumar nasara. Kuma ya ku ‘yan uwana masu albarka, kaga wannan abin da muka rasa a yau shi yake cutar da mu a arewacin Najeriya, kuma sai mun gyara, wallahi sai mun gyara. Ba shugaba a cikinmu, hasada ta yi yawa, baƙin ciki ya yi yawa, jin haushin juna ya yi yawa. Mu da muke da addini da tsari, kaf Najeriya ba wa'anda za a yi ma abin da ake mana a arewa Najeriya ta zauna lafiya. Kaf Najeriya, ina rantse muku da Allah, rumfa uku ce a Najeriya: yammacin Najeriya da kudancin Najeriya, sai arewacin Najeriya. Wannan rumfar tamu ta arewa nan ake zub da jini, ane mana cin kaca. Kar ku manta kwanan nan aka sace yara a jihar Oyo. Yanzu Najeriya ta ɗau ɗumi, suna nan Abuja cike take jami'an tsaro, sun shiga zanga-zanga. An yi a Abuja, sun yi a Lagos. Ƙungiyoyin Yarabawa suna gaya ma Tinubu ya sauka daga mukaminsa kawai, ya ma janye takarar da zai yi a wannan shekarun. Don Allah bari in tambaye ku, mutane nawa aka ɗiba mana a arewa? Yara nawa suka mutu daga Chibok zuwa Zamfara zuwa ina, mutum nawa zuwa Naija? Me aka yi? Amma yanzu taɓa waɗannan yaran na Oyo, ka rubuta wannan ka ajiye, ka jira ka gani, ka jira ka gani. Me ya ce mu ba mu da haɗin kai, ba mu da haɗin kai. Mu ke da addini, mu ke da tsari, amma muna wargaje. A unguwa ba dattijan da ya isa ya ce a bari a bari. Na rantse da Allah wani yaro zai tashi ya keta mutuncinsa, shi zai yi shakka ma ya yi. Al'ummar da ta samu kanta a irin wannan hali, kai mata kabbara huɗu yadda ake wagawa, sai in Allah ya ceto ta. Ko a gidanka ne aka ce ba haɗin kai, baka da jagoranci da za ka iya juya shi, ai gida ya mutu, kowa zai abin da ya ga dama.
Ba za a duba ba, ba babba ba shugabanci, kuna ga za a kai ga nasara? Kalla. Yasa idan ka diba cikin Suratul Baqara, faɗin Allahu subhanahu wa ta'ala: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Ƙarƙashin wannan ayar, kadiba tafsirul aljami li ahkamil Qur'an na al-Imam al-Qurtubi, ya ce hadhihi al-aya aslun fi nasbi imamin wa khalifati yusma'u lahu wa yuta litajtami al-kalima wa tunaffaza ahwal al-khalifa, ولا خلاف في وجوب ذلك بين الأمة ولا بين الأئمة. Haka babban malamin tafsiri Muhammadu Aminu Shankiti ya faɗa cikin littafinsa Adwa'ul Bayan. Hadhihi al-aya aslun fi nasbi imamin wa khalifa. Wannan ayar da muka karanta a cikin Suratul Baqara ita ce tushe asali wajen kafa shugaba da jagora na mutane. Dole ne wannan, in dai musulmi sun kai mutum uku sun haɗu, to su samar da shugabanci, su samar da shugabanci. Ba don komi ba, litajtami bihil kalima, domin da wannan shugabar kalma za ta haɗu. In an bar mutane kowa ya yadda ya ga dama, ba za a zauna lafiya ba. Yanzu da a ce jihar Kaduna gwamnoni biyu ne, zai yiwu? Wane ya ce kaza za a yi, wane ya ce kaza za a yi, za a samu nasara? Aisha sa Allah ya ce wa mushrikai da suka ce inda alloli biyu ne da an rusa sama da ƙasa. Dan wani zai ce ai ruwa can, wani ya ce ba za a yi ba. A duniya kana kallon kishi, tsohon gwamna ne zai wuce ya kafa wani, idan ya zo yana so ya mai katsalandan, tafiya ta fara tafiya, sai kaga sun raba rana. Ba fa shine gwamna ba, shi ake majiniya ba a lokacin, amma wallahi in ya suka shishige mai, wallahi in ba sa'a ba sai kaga sun yi haka kafin ya sauka. Tunda jihohin Najeriya ai duk mun gani, duk ɗan adam da ka sani baya son tarayya. Shugabanci da kalma zai haɗu ba a yi mai ɗa'a, to al'umma rabuwar kanta ya zo. Litajtami bihil kalima, dan kalma ta haɗu da wannan shugaban za a ci nasara in an riƙe wannan. Sannan wato nafaza a ma'ana wato nafaza ahkamal khalifa, kuma hukunce hukuncen wannan shugaba a riƙa zartar da su suna tafiya. To sai malam ya ce wala khilafa fi wujubi zalika bainal ummati wala bainal a'imma. Ya ce wallahi babu wajen ba saɓani a bisa ga wajabcin wannan tsakanin shugabannin musulunci da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan yana gwada mana kenan, yan uwa, haɗin kan musulmi, curewar musulmi guri guda al'amari ne mai muhimmanci. Kuma mu lura da kyau, dalilin wannan yasa aka sanya mana masallatan juma'a tsakaninmu. Akwai hikimar haka, don mu riƙa haɗuwa domin mu samu haɗin kai, mu samu shugabanci ɗaya, mu samu curewa ɗaya, ta yadda duk abin da muka fuskanta bi iznillahi ta'ala za mu kai shi ga nasara. Abu na biyu, ‘yan uwa, cikin hikimar da ta sa ake masallatan juma'a, taqiqul musawati bainal ummatil islamiyya. Ana so a tabbatar da daidaito tsakanin al'ummar musulunci. Kaga idan ka shigo nan, to ka zo gaban Allah, duk irin matsayin da ka taka, to nan abin da ake buƙata ma'auni shine takawa kawai, jin tsoron Allah. Ku lura da kyau, masallaci ne ke haɗa kowanne irin mutum. A masallacin juma'a za ka samu ɗan dako, za ka samu mai tura wulbaro, za ka samu mai talla, za ka sami biloniya a kasuwar wanda ya kai matsayi a kasuwanci. Masallaci yakan tabbatar da musawat, daidaita al'umma, domin kowa in ya zo ya san wancan in an fita falala ce daga Allah. Amma lokacin da aka zo nan, wannan yana nuna mana daidaito tsakanin al'ummar musulunci. Kesa duk mutumin da ke da girman kai, To za ka ga bai cika son shiga masallatai irin waɗannan ba, musamman in ya kai ya kawo. Za ga yana ja da baya, za ga bai shiga jami'i, yana ja da baya saboda girman kai. To shi ko masallaci hikimarsa a samu musawat, wannan daidaito. Shi yasa da annabin rahama ya hijira zuwa birnin Madina, bayan zuwansa garin Madina ya sauka a gidan mai masaukinsa Abu Ayyubul Ansari Khalid ibn Zaid Najjari radiyallahu anhu. Shi ya sauƙi Annabi Muhammad. Khalid ibn Zaid an-Najjari Abu Ayyub bai taɓa kawowa ko a mafarki zai sauƙi manzon Allah ba. Ba mai arziki ba ne, ba mawadaci ba ne da ake nunawa a garin Madina. Manyan attajirai, manyan mawadata masu kuɗi, kuma musulmai sun buɗe gidajensu suna yi wa annabi tayi ya sauka. Suna da ƙarfi na dukiya da mabiya da za su ɗauki nauyin Annabi Muhammadu ya sauka a gidajensu. Kowa yana so annabi ya sauka gidansa, manyan nan na Madina. To da annabi ya zaɓa ma kansa, sai wani ya ce ya annabi ya sauka nan bai sauka nan ba? Sai ya ce a'a, Allah ne zai min masauki a garin Madina. Don haka nan ko da ya shigo da taguwarsa, wa'annan gidaje tana ta wuce su. Annabi ya ce inda taguwata ta kwanta da gurfana nan Allah ya yi min masauki, nan zan sauka. Taguwar nan sai da ta wuce ta wuce duk gidajen nan, Abu Ayyuba bai kawo ba, bai ma sa a ran shi ba. Tana zuwa a gaban gidan shi akwai wani floti empty, ba gini, kamar a ce fili ne. Sai ta shiga filin sai ta kwanta. Ashe nan annabi zai kafa masallacin shi na Madina, Alharamul Madani. Annabi bai sauka ba tunda ba ƙofar gidan kowa ba ne, ba masauki ba ne. Ta sake yunkurawa, annabi na kanta, ta yunkura sai ta miƙe, ta juyo da baya, ana binta a gawa Allah ya zaɓa, ina Allah ya yi wa annabin rahama masauki. Tana zuwa ƙofar gidan Abu Ayyubul Ansari kawai sai ta kwanta. Kar ka ga murna da yake har da tsalli, ya shiga da gudu yana yi matar shi albishir, mu Allah ya zaɓa. Kun ga ko ai sunan shi a tarihin musulunci ba zai goge ba. Ina jin akwai wani mawaƙi ɗan Maraya Jos, ai za ka ji yana zuwan annabi garin Madina ko wanda ya tarbi manzon Allah shine Haladu farin tsoho. Haladu a nan yana nufin Khalid, Khalid ibn Zaid an-Najjari. Haladu Khalidu shi ya sauƙi annabi har duniya. Da annabi ya zo ya ɗau kayan annabi ya ruga da gudu, ya ce matar shi ta kwashe kayan da ke gidan sama, dama hawa ɗaya ne, su dawo ƙasa, annabi ya hau sama. Annabi ya ce Abu Ayyub, Allah ya mun masauki a gidanka, amma ni ba zan hau sama ba, nan zan tsaya a ƙasa. Ya ce ya Rasulallah, ba yadda za a yi ni ina sama kai kana ƙasa ina yawo, ni ba zan samu kwanciyar hankali da iyalina ba. Manzon ya ce Abu Ayyuba, yanzu na zo garin Madina zan yi baki, za a riƙa zuwa ziyarata, idan ina sama kana ƙasa za a riƙa keta maka iyali, ba za ka samu natsuwa ba. Amma idan ina nan zai fi mun sauƙi in anshi baƙi, in gana da mutane, in yi abin da nake, kai kuma sama kana tare da iyalanka. Hujja ce ko ba hujja ba? Sai annabi ya yarda, aka yi mai masauki a ƙasa. Abu Ayyuba daren nan fa bai yi bacci ba, shi da matar shi suna cikin tashin hankali, ya shi tsakanin wahayi da manzon Allah. Ya gari ya waye, ya gaya wa annabi gaskiya, shi fa bai rintsa ba, shi da Ummu Ayyub. Da annabi ya ga ba za su iya ba, hankalinsa ya tashi, sai annabi ya ce a mai da shi sama su dawo ƙasa. Sai da ya kusan wata bakwai, wata bakwai a gidan annabi, a gidan Abu Ayyub al-Ansari. Bayan wata 7 ne aka gina ɗakunan matan shi guda biyu, na Aisha da Saudatu bintu Zam'a. Nan a wannan filin aka fare musu ɗakuna, sannan aka gina masallacin Annabi na Madina. Abu da suke so nuna muku, kafin annabi ya gina ɗakunan iyalinsa da inda zai zauna, wallahi sai da ya fara gina wannan masallacin domin nuna mana muhimmancin masallaci a tsakanin al'umma. Don shi ke haɗa kan mutane, shi ke daidaita mutane a samar da tsarin da ake so. Kaga ya kamata a ce annabi yana zuwa ya fara tunanin ina masauki, a gina mai gurin iyalinsa, tunda shine mai kula da masallacin. Amma bai riƙi inda zai zauna da iyalin shi ba sai da aka gina masallacin.
Sannan ya ce to a ja ɗakunan matan shi guda biyu. Sannan ya nemi muhalli, wanda muhalli yana daga cikin sa'adatul mar'i. In dai a rayuwar duniya ne Allah ya baka muhalli, ya rufa maka asiri, ka samu sa'ada ta duniya. Ila wanda bai taɓa yin haya ba, ba zai gane maganar da nake yi ba. Ko Allah ya rufa maka asiri baka da fitina abokanan zama, to ƙarin kuɗi ma ya ishe ka bala'in ba rufin asiri gare ka ba. Kullum kana nan kana lissafin watanni da sun zo ƙarshe, in asusu kake yi kuma in ba sa'a ba, abin da ka tara ma sai kaga takarda daga ejen ɗinka an ƙara kuɗin ninki ɗaya ko ninki biyu, saboda hali na rayuwa yanda abubuwa suke. Shi yasa ƴan uwa mu kimanta ɗakunan Allah. Masallacin Juma'a wuri ne wanda ke samar da daidaito a tsakanin al'ummar musulunci. In ka diba tafsirin marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud rahmatullahi alai a Suratul Kahfi, malam yake cewa ruwiya anna ahada sanadidi Quraishin marra bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa indahu jama'atun min al-fuqara, minhum Salman wa alaihi shamlatun qad ariqa fiha wa biyadihi khusun yashquhu wa yansiju. فقال للنبي صلى الله عليه وسلم ذلك الرجل: أما يؤذيك ريح هؤلاء ونحن سادات مدر وأشرافها؟ إن أسلمنا تسلم الناس، وما يمنعنا من اتباعك إلا هؤلاء، فنههم حتى نتبعك أو اجعل لنا مجلسا ولهم مجلسا. Yake cewa an ruwaito wani daga cikin manya-manyan shugabannin Ƙuraishawa, wato babban mutum ne, ya wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa indahu jama'atun min alfuqara, alhali annabin rahama tare da shi akwai wata jama'a dandazon talakawa. Ka san Annabi talakawa ne suka zagaye shi, dandazon talakawa. Minhum Salman, cikin talakawan nan akwai Salmanul Farisi. Ina rantse muku da Allah, Salmanul Farisi ɗan sarauta ne, kuma ya fito gidan jin daɗi da ni'ima. Duk wanda yake karanta tarihin musulunci ya bi tarihin Salmanul Farisi ya gani. Ba wani yaro da uban shi yake ɗaura rawani a ka na sarauta da wadata da jin daɗi a gidansu da ya ji daɗin da Salmanu ya ji. Amma Salmanul Farisi saboda neman gaskiya duk ya bar wannan masarauta, ya bar jin daɗin, ya tafi neman gaskiya. Sanda Salmani ya wahala ya haɗu da annabin rahama a makabarta, malamin shi na ƙarshe da ya zauna gurinsa ya ce, kai, zan gaya maka, a yau bayan ƙasa kaf a wannan addinin namu na Nasara ba wani malami na Allah da ya rage, ba wani malami na Allah da ya rage, biyan cuwa-cuwa ne. Ba haka muke ciki yanzu ba? Malamai na sai da addini, suna wulaƙanta kansu da wulaƙanta musulunci. Ina rantse muku da Allah, dama darajar malamai ta rage. Ga halin da muka samu kanmu a ciki, yaron da bai isa bai laga-laga da malaman addini. Me ya dawo? Kwaɗayi da rashin istiƙama. Malami fa an san shi ne ko zai rasa rayuwarsa ba interest ɗin shi yake karewa ba, yana kare interest ɗin addini ne. Duk abin da zai je dawo addinin nan yake kallo. Yau fa sai dai Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana inda muka kasa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ce wa Salmanu, babu malami na Allah da ya rage a wannan addinin na Nasara, amma wani annabi zamanin shi ya kusa zai bayyana a wani gari mai yawan dabinai. Kuma wannan annabin cikin siffofinsa in ya bayyana ba zai ɓoyi ba, yana cin kyauta baya cin sadaka. Wannan annabi in ya zo duk inda ka ba shi sadaka ba zai ci ba, amma yana cin kyauta. Sannan wannan annabin a nan tsakanin kafaɗinsa akwai hatimi na annabta, baina katafaihi khatamun nubuwa. Nan akwai hatimi da aka buga mai a nan, shine ƙarshen annabawa wanda daga shi babu sauran wani annabi.
Salman ya riƙe waɗannan alamomi, zai bayyana a wani gari mai yawan itacen dabinai. Annabin nan yana cin kyauta, baya cin sadaka. A tsakanin kafaɗinsa akwai hatimin annabta. Har Allah ya kawo shi, sai ya sa aka yi sa'a bauta ta kawo shi har garin Madina. Wani Bayahude ya sai da shi, Bayahude cikin Yahudawan Madina ya sayo shi ya kawo shi Madina. Sai ya lura da itacen Madina, sai ya gane garin. Ana nan sai annabin rahama ya bayyana. An je makabarta, an je makabarta za a yi janaza, sai ya ga annabi ya ga mutum yana leƙa mai baya. Ashe yana so ya ga wannan hatimin na annabta ne. Dama kafin lokacin da ya gane mazaunin annabi ya tare da bino ya kai, ya ce wannan sadaka ce, sai annabi ya ce sahabbai shi su cinye. Ya kuma tarawa ya kai, ya ce kyauta ne, sai manzon Allah ya ce sahabbai su ci. To da annabi ya ga yana duba mai baya a makabarta za a rufe wani yaro cikin jama'ar Madina, annabi ya ce a turidu an tara khataman nubuwa, kana son ka ga hatimin annabta ne? Ya ce eh. Sai annabi ya kwance mayafin da ya yafa, sai ga farar fata malam mai sheƙi mai haske, kyakkyawar fata ta annabta. Daga annabi sai kwarjalli. Aiko ya makalkala annabi yana tsotsan jikin manzon Allah, da ƙyar aka bambare shi yana kuka. Annabi ya ce me labarin ka? Ya karanta wa annabi tarihin shi tun daga fita daga gida da mari da aka sa mai. Tarihi ne mai tsayin gaske, ina kuna gutsire shi ne. Annabi yana gamawa, annabi ya ce zan so sahabbai na su ji wannan tarihin daga bakinka. Bayan an koma, annabi ya dora shi a mimbari, ya tara sahabbai, ya ce karanta musu tarihin shi. Yana gamawa annabi ya dafa shi, ya ce law annal imana bis surayya latanawalahu rijalun min haula. Da imani kamar yadda aka manna wannan ball na haske an murza shi a jikin tauraron surayya yana makale, da wasu mazaje daga wannan mutumin sun je sun ɗauko imani. Saboda neman gaskiya, yadda ya riƙa bin gaskiya. Salman al-Farisi yau an kai daga shi sai ya shara, sun kewaye annabi, wa alaihi shamlatu, ya sa ya shara, wa biyadihi khus, ga kaba a hannun shi, ya shuquhu, irin wanda ake tufka tabarma ɗin nan ko abin nan, yana saƙa wannan kaba, wa yansijuhu, yana tufkawa. Yayi gumi ka sharban, ya jike da gumi. Wannan babban mutum da ya wuce sai ya waiwayo kan na annabin rahama, sai ya tsaya cak, ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama amma yu'dhika riha haula? Ya ce yanzu warin waɗannan mutanen baya cutar da kai? Kaga yana nufin irin su Salmanu, talakawa da suka kewaye shi. Wari waɗannan mutane suna warin gumi, warin dauɗa baya cutar da kai? Sai ya ce wa annabin rahama wa nahnu sadatu mudarin wa ashrafuha, mu ne shugabannin Mudar kuma mu ne jagororinta, mu ne masu darajarta. In aslamna taslamin nas, yau idan muka musulunta kaf garin Maka za su musulunta. Ya ce wa annabi wa ma yamna'una min ittiba'ika illa haula, amma ba abin da ya hana mu bi ka, ba za mu bi ka ba sai waɗannan talakawan, waɗannan da suka zagaye ka, in dai suna tare da kai mu ba za mu bi ka ba. Fa nahihum ank, ka nisanta su daga barin ka tukuna, su yi nesa da kai, mu sai mu taho. In kuma ba za ka iya korar su ba, a wije lana majalisan wa lahum majlisa, to ka raba mana majalisi, namu daban nasu daban. Ina fata mun gane, a raba majalisi. Yawa mu ba za mu shiga cikinsu ba, yadda kai kake zama cikinsu ka zauna, mu ba za mu zauna ba, ka raba mana majalisi. Yana gama rufe baki, annabi ya fara tintintini, saboda yana so a karɓi da'awar, tunda wannan ita ce matsala. Me halin, me maganin matsalar da zai sa su yi imani duk garin Makka ta musulunta? Ka san duk mai tallan da'awa ƙoƙarin shi a gani. Ina rantse muku da Allah, malamin kaga mutum yana da'awa ba da hikima ba, to dama bai san usulubi, bai san abin da ya sa ake ta. Yanzu kaya ne ka ɗauka kana sayarwa, ai so kake a saya. Haka mai tallan addini dole ne ya zama akwai kalmomi a bakinka ta inda ka dira da za ka kama hankalin waɗanda kake kira don su fahimce ka. Irin wannan da'awar aka yi a farko aka rusa da'awar ƙungiyar Izala. Ina rantse maka da Allah, wato da an sami malamai masu hikima irin masamar gaya a Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, wanda ko lokacin da ake ƙwanƙwasa ɗariƙun Tijjaniya da na sufaye, in dai za ka saurari karatunsa dole sai ka tafi Amma malam, ka zo ka sauke kaulasan buhu buhu, kalmomi tar babu daɗi, to ai ka riga ka tarwatsa mutane, ba mai fahimtar ka. Wani uban shi yana ciki, in ma ya fahimce ku zai ce kai. To a lokacin ba karatu akai ba, sai kabbara. Ko yanzu akwai irin waɗannan 'yan caji waɗanda su ba karatu suka yi ba, a hargitsa kawai. To ina rantse muku da Allah, in ba a bi uslubi na da'awa ba, ba a taɓa cin nasara. Annabi yana neman hallu ne, abin da yake talla a karɓa. Kuma ku lura da kyau, duk waɗanda suka yi wannan kafin a ƙungiyar Izala sun kai labari. Bari in ba ku misali, ai abu ne ya bayyane a Tantanki, a Tayir ko so ake ya hau mimbari, duk inda aka je wa'azin ƙasa bai hau ba, wa'azi bai kai ba. Billahi lazi, in ya hau ya watsa mutanen garin da Allah ya ƙarshen shi, sai da ya bar ƙungiyar, sai da ya bar sunnar ma ya dawo yana faɗa da ita. Usman ɗan Gungu, kowa ya ga irin wa'azin da suka yi. Yanzu Usman ɗan Gungu shine jagorar faɗa da hadisan manzon Allah da rushe musulunci gaba ɗaya, dan duk wanda ya rushe hadisai ya rushe musulunci. Ya kai labari. Biyun nan babu kamar su. Ka kiyayi wa addini hawan kawara, ka bi addini yadda aka tsara shi. In baka sani ba, ka yi makaranta. Alhamdulillah, yanzu ana karatu kuma ana ƙoƙarin bin diddigin karatun domin a cimma nasara. Muna roƙon Allah, kurakuran da aka yi Allah shi yafi mana. Dama ba a rasa kurakurai a dukkanin wata tafiya. In dai tafiya ba ka tara annabawa da sauransu ba ne, dole za a samu haka. Annabi ya fara tuntuntuni, sai ga mala'ika Jibrilu. Ayar tana cikin Suratul Kahfi. Allah ya ce: "Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya, wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta, wa qul al haqqu min rabbikum, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lil kafirina naran ahata bihim suradiquha, wa in yastagisu yugasu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh, bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa." Allah madaukakin sarki ya ce, kuma ka haƙurtar da kanka da zama tare da talakawan nan da suke bautawa Ubangiji su safa da yamma. Yawa, ka baima ranka haƙuri, ka haƙurtar da kanka, ka baima ranka haƙuri da zama tare da waɗannan talakawa da suka kewaye ka, waɗanda suke bautar Allah safa da yamma. Da Allah ka ji wani abu mai daɗi a bautan ma da suke, sai Allah ya ce suna yi ne don neman yardarsa. Allahu akbar. Allah ya buga musu hatimi, duk ibada da sahabbai suna yi ne don neman yardar Allah. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil gadati wal ashiyyi, sai ya ce yuriduna wajhahu, dan neman yardarsa. Wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Ubangiji ya ce kada kuma ka kawar da idanuwanka daga gare su, kana kalle-kalle, turidu zinatal hayatid duniya, kana nufin adan rayuwar duniya, wani babban mutum, wani babban mota, wani babban kaza, wani babban riga. A'a, duk wani kawar rayuwar duniya, kar ka kawar da kanka daga waɗannan talakawan, inji Ubangiji. Zauna tare da su, ka haƙurtar da kanka tare da su. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, kar ka bi wanda muka rafkanar da zuciyarsa game da ambatanmu. Wata ba a hawahu, sai ya bi son zuciyarsa. Wa kana amruhu furta, kuma al'amarinsa ya zama a sukurkuci. Wa qulil haqqu min rabbikum, kuma ka ce gaskiya daga wajen Ubangijinku take, gaskiya daga Ubangijinku take. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, kuma wanda ya ga dama ya kafirci. Inna a'tadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha.
Lallai mu mun tattali wata wuta ga azzalumai wadda katangarta ta kewaye su, inji Allah. Katangar wannan wuta ta kewaye su, ba hanyar fita. Kamar ka ɗaura agogo ne ko ka sanya zobe, yadda ka san ba ƙofa ya kewaye, haka katangar wutar jahannama ta zagaye ta, ba wurin fita. A hatsa bihim suradiquha. Idan suka nemi taimako, wa in yastagisu, idan suka nemi taimako, Allah ya ce za a taimaka musu da tafasasshen ruwa, ruwa mai zafi kamar tafasasshen mai, yashwil wujuh, wanda zai toye fuska. Shi yasa dan wuta an ce idan ya ɗauko aka taimaka mai da wannan ruwa, da ya ɗaga saboda bala'i zai sha, yana fuskar shi na kallon ruwan, to fatar fuskar da naman duka zai toye ya fada cikin kwanan saboda tsananin bala'in ruwa. To in ya toye fatar fuska, yashwil wujuh, ina ga hanji ko 'ya'yan ciki. Bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah ya ce wannan abin sha ya munana, kuma wa sa'at murtafaqa, haƙiƙa abin sha ya munana kuma wurin zama ya munana. Allah ka tsare mu da azabar wuta. Shi yasa a masallaci ne zaka iya samu an haɗa sahu yan uwa tsakanin ɗan dako da tsakanin mutum attajiri mawadaci wanda ya tara ya ci ya tada kai. Shi yasa a masallatan juma'a lallai mu lura akwai tahqiqul musawati bainal ummatil islamiyya. Ana ƙoƙari a tabbatar da wannan daidaito a tsakanin al'ummar musulunci. Haka majalisar annabin rahama ta kasance, akwai attajirai, akwai talakawa, akwai manyan mutane, akwai masu mukamai, haka suke cikin majalisar, kuma haka aka yi musu tarbiyya. To wannan yana nuna masallaci matattara ce wadda ke samar da daidaito, ta cire wa ɗan adam girman kai. Kaga mutumin da ke da girman kai ba kamar wancan yake, ai ba zai zo ba, ba zai zo masallaci ba. Kuma wallahi in kana da girman kai daidai ƙwayar zarra baka shiga aljanna ranar alkiyama. Ina rantse maka da Allah, wannan hatsarin da girman kai ke da shi ba ƙarami ba ne. Haka hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud wanda ke cikin Sahihi Muslim. Annabin rahama ya ce man kana fi qalbihi mithqalu la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Ba zai shiga aljanna ba, in ji manzon Allah, wanda ya kasance akwai girman kai daidai ƙwayar zarra a zuciyarsa. Sai hankalin sahabbai ya tashi. Girman kai daidai ƙwayar zarra, ƙwayar zarra fa an ce za ta iya saka ƙwai a gidan idanka, ta zuba su, ta ƙyanƙyashe su, ta zuba 'ya'yan kuma ta kwashe su ba tare da idanka ya gani ba. Ka san wannan ƙwayar ta ido duk abin da ya je za ka gan shi, za ta nuna maka shi. Na'urar da ke girmama abu komi kankantarsa, wannan ƙwayar idan taka ta fi shi girma, amma da za ka sauke a ƙwayar zarra ta sauka kan gidan idanka, za ta iya zuba kwanta gaba ɗaya sannan ta ƙyanƙyashe 'ya'yan ta kwashe, ba za ka gansu ba saboda ƙanƙanta. Ana nuna ma iya ƙanƙantar al'amari. Ma'ana duk yadda girman kai yake, in dai kana da shi a zuciyarka daidai ƙwayar zarra, ba za ka shiga aljanna ba. Sai hankalin sahabbai ya tashi, sai wani mutum ya ce, faqala rajulun ya rasulullah, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'aluhu hasana. Yace ya ma'aikin Allah, mutum yana so ya sa riga mai kyau, yana so ya sa takalmi mai kyau. Sai manzon Allah ya gane wannan bai san me ake kira girman kai ba. Shi yana ga ai sa riga mai kyau, shiga mota mai kyau, sa takalmi mai kyau, sa hula mai kyau, ɗaura agogo mai kyau shine girman kai. A sai annabi ya ga bai gane ta'arifin girman kai ba. Sai annabi ya ta'arifin girman kai. Ku ji abin da annabi ya fassara girman kai daga bakinsa. Ta'arifi ne istilahi wanda baya buƙatar wani ce kace ko kaza, an gama. Ba wani ne ya ba balle kace malamin wane ne. Annabi ne ya ta'arifin. Sai annabi ya ce mai alkibru batarul haqqi wa gamtun nas. Annabi ya ce abin da ake nufi da girman kai, batarul haqq, ƙin gaskiya, ƙin gaskiya, wa gamtun nas, da raina mutane. Kaga waɗannan sifofin guda biyu, to su ne girman kai. Duk mutumin da yake da su a zuciyarsa daidai ƙwayar zarra bai shiga aljanna. Me ƙin gaskiya? A faɗi gaskiya ka ganta ƙara ƙarara, saboda ba ɗan ƙabilar ka ba ne ya faɗa, saboda ba ɗan ƙungiyar ka ba ne ya faɗa, saboda ɗalibinka ne ya faɗa, Saboda wanda kake adawa da shi ne ya faɗa, ko ba shi ba ne? Kana jin haushinsa ya faɗi gaskiya, sai ka sa ƙafa ka ture ta. Kaga wannan ƙin gaskiya da kai alama ce ta girman kai. Mutum ya ga gaskiya ya watsi da ita, wannan alama ce ta girman kai. Yana faruwa ko bai faruwa? Ga gaskiya ƙiri-ƙiri an kafa ta malam da dalilai, amma mutum ya sha ƙafa ya shure ta saboda girman kai. Allah ka tsare mana imani. Sai abu na biyu, annabi ya ce wa gamtun nas, da raina mutane. In ya ga al'umma sai ya haka, yana ganin kowa ba bai isa ba, kowa ba kowa ba ne, saboda iliminsa, saboda matsayin da Allah ya bashi, saboda girmansa, ma'ana yana ɗauke kai daga mutane. Shi yasa kaga Luqmanul Hakim yake ya matsayin shi, wala tusair khaddaka linnas. Al khaddu nan, kada ka rinka tusair, ai wala tumil khaddaka waje haka kenan. In ka ɗauki fuska gaba ɗaya, kada ka riƙa ɗauke fuskarka daga mutane, kana ganin su banza, kana ganin kowa bai isa ba. In kana da wannan sifar a ranka, ka sani kana da sifar girman kai, in ji annabi, kuma baka shiga aljanna. Wannan siffar komi kankantarta. Amma shiga mai kyau, wannan sifa ce mai kyau, Allah yana so. Shi yasa annabi ya ce ma inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Shi girman kai wata sifa ce a zuciya wadda take ɓoye. To wannan girman kan yake hana attajirai da manyan mutane da shugabanni da masu hali da sarakuna da manyan malamai da alarammomi su riƙa shigowa cikin talakawa su yi ibada. Ka lura da kyau, suna nan tare da mu, amma ba ka ganin su a masallatai, ba sa zuwa masallatai. Kuma masallaci an yi shi ne domin ya daidaita tsakanin al'ummar musulunci. E, da ɗan dako wanda ke tura wulbaro da kai sarki mai sanda ta ɗaya, ku zo ku haɗa kafaɗa a gaban Allah. Masallaci yana so ya kawo wannan don ya daidaita al'umma a gaban Allah. Annasu amama Allahi sawasiya ka asnamil misht. Mutane gaban Allah, in dai an zo gaban Allah, daidai ake kamar kan matsefi. Mun san kum da ake taje kai, ba ka ganin an tashi ana shirya su ne kansu daidai wa daida, wani bai fin wani. Yadda ka san an shirya dama kamar an feƙe, za a gansu a jere. Haka mutane suke a gaban Allah. Ba bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, ba bambanci tsakanin bakar fata da farar fata, sai da tsoron Allah. Kullukum min Adam wa Adamu min turab. Duk wanda ka gani a duniya, asalin ku gaba ɗaya daga annabi Adam kuke. Shi kuma annabi Adamu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samar da shi ne daga turbaya. To asalin ku kenan, kaga tushen ku kenan. Shi yasa ƴan uwa, masallacin juma'a, abu na biyu, wuri ne wanda yake zama ta haƙiƙil musawati bainal ummatil islamiyya, samar da daidaito a tsakanin al'ummar musulunci. Kaga wannan shi ma abu ne mai girman gaske. Har yanzu ‘yan uwa, cikin abubuwan da masallacin juma'a ke samarwa a tsakanin al'ummar musulunci, wanda hikimar da ta sa ake kafa masallacin juma'a, akwai at-tazkiri wa tawjihu dini, nausarwa, fuskantarwa, ilmantarwa, amma irin ta addini, irin ta addini. Wato ina so ku lura, duk lokacin da Allah ya baka dama zaka iya tsayawa gaban jama'a ka yi magana, ba fa yana nuna kafi kowa ba ne. Duk zaƙin bayaninka da iya bayaninka ba ya nuna kafi kowa ba ne. Yayin da ka sama ranka wannan, ka halaka kanka. Ina rantse maka da Allah, a masu sauraron ka akwai wanda zai koyar da kai har ka mutu, har ka koma ga Allah. In dai zaka sa littafi a gabansa, zai karantar da kai ilimin da baka da shi. Kuma wayanda ka sa a gabanka, ka fahimci akwai wanda ya yi jika da kai, wani ya yi tattaɓa kunne da kai, wani yayanka ne, wani malaminka ne, yana gaba da kai. Irin waɗannan gurare ana kafa su ne domin su zama cibiya ta addini da za a riƙa shiryar da mutane kan abin da ya zama manufa kyakkyawa don samar da tsari na gari. Ina fata muna fahimta.
Don samar da tsari na gari. Wannan nauyi yana kan wuyan malamai su ji tsoron Allah. Kada malami ka ga dan kana hawa mimbarin nan kanka ya riƙa girma, kana ga wai ka hau nan kafi kowa. Kalla! A wuraren nan akwai farfesosi waɗanda ba mimbarin suke ba. A harkar ilimi in suka zo na suna feɗa ilimi, akwai karatun da za su yi har su gama ba za ka gane shi ba. In suka fara karatun daga farko har su kai ƙarshe ba za ka gane shi ba, kuma ilimi ne suke zubawa. Kai da kanka ka sani, to kar ka yaudar kanka. Shi yasa fuskantarwa a nan abin da ke taimakon mai yin wannan aikin ya yi don Allah, ikhlasun niyya. Kar ya yi don huce haushi, kar ya yi don wani takaici, kar ya yi don cimma manufarsa, kar ya yi don kaza. In ya tsarkake zuciyarsa zai samu taimakon Allah, kuma za a kai ga nasara. Na rantse muku da Allah, ba inda ya rage ake saita al'umma yanzu irin masallatai. Kuma ɗazuna ya kira ga malamai su ji tsoron Allah, su duba nauyin da ke kansu, su duba nauyin da ke kansu. Mu ne muke da wahda, Allahnmu ɗaya, annabinmu ɗaya, littafinmu ɗaya, kalmar mu ɗaya, hasbunallahu wa ni'mal, alƙiblar mu ɗaya. Dukkaninmu mu ne aka ba mu abu ɗaya wanda zai haɗe mu. Ƙur'ani muka riƙe. Duk wani musulmi shi'ar ɗin shi a duniya la ilaha illallah, kalmar mu kenan da muka riƙe. Duk wani musulmi in ya tashi sallah alƙibla yake fuskanta. An tsai da mu guri guda a cure saboda a haɗa me? A haɗa kawunan al'ummar musulmi. Amma a yau halin da muke ciki, kadiba, an waye gari mu da muke da wannan a ce har wa'anda ba mu ba addini a cikinsu bai samu saiti kamar rumfan mu ta arewa ba, suna da haɗin kan da za su iya kawo wa al'ummar su tsaye da abin da ya dame su. Da wallahi ina rantsewa da Allah, da arewa ta haɗa kanta duk Najeriya sai sun bi su. Lokacin su Sardauna, bari in tambaye ku tsakaninku da Allah, ba su yi boko mai nisa ba, amma a shugabannin Najeriya suwa ake bi? Su ake bi, su ake bi. Saboda me? Sun tsaya wa gaskiya, sun riƙe ta. Kadiba tarin malamai da Allah ya mana. Wannan abu ya taɓa mun zuciyata. Malaman ‘ya'yanmu da aka kama, wasu mutu, wasu ma an sako su da ciki. Akwai lokacin da sai sun yi wa yarinya ciki sai su sako ta. An kwashe a Niger, an kwashe a Ƙauran Namoda, an kwashe ba mu san iyaka ba. Amma yanzu ana ɗiban ɗalibai a Oyo. Hankalin shugaban ƙasar ya tashi fiye da sun tamai da hankali. Sun shirya zanga-zanga a Abuja, sun shirya zanga-zanga a Lagos, sun rufe makarantu na jihar Oyon gaba ɗaya. Karatu ya tsaya cik, private da boko, sai an dawo da waɗannan yara. Suna ta yaɗa. Don Allah barin tambaye ku, wannan abin da yake faruwa sau nawa ake mana? Haba malam, ai an yi mana babu iyaka. Amma yanzu ana yi a Oyo, ga ƙasan nan ta ɗauka. Kuma Allah ya kawo ƙarshen bala'in kenan, ili daga nan su ɗau mataki. To ku lura ku gani, idan suka ga dama kilin dama ta'addancin iya Jaba ne a yanzu aka fara shiga. Za su yi in sun ga abin yaƙi su ta koro su su dawo arewa. Mu abban mu je can ai ta kashe mu kawai, ko ba ka ba ne? Tunda yanzu abin ya zafi za su iya bi waɗanda ke wannan abin su taka musu birki a jihohin yamma. Dama ai wannan bala'in da ake yanzu, duk makiyayanmu na ƙasan nan, na sha faɗi, duka dabbobin su sun tsallaka Jaba. Muna da abokanai makiyayan nan, muna da ɗalibai makiyayan nan. Wallahi muna shiga Zamfara da Awagura, duk dabbobin suna can. Duk wanda ya bar dabbar shi a wannan yankin sai an kwashe. Amma da an kora su aka shiga Jaba, ina dabbobin ku? Ai suna can. Sai mu ji ɗalibi ya tafi can ya ce ya je ya duba dabbobi ne sun tsallaka. Wai a can babu matsala sai nan. Na kai shekara 29 zuwa 30 da wani abu tun da Shek Rabiu, Mala Shek Rabiu Aliyu Daura ya tura ni, manyan malaman mu suka tafi. Malam tun yana dare ya ce yanzu in tafi Lagos, tafsirin da yake yi na fara. Ina rantse muku da Allah, in mun je, nama da ake ɗiba a motoci ana shigar da shi, manyan shanu, yanzu ba sai an kai musu ba. Man shanu, nono, dabbobin na can sai an ɗiba, sai dai kawai zo siya. Arzikin mummunan an gama kai shi ƙasa, su kuma can an ɗaga shi.
Kuma ƙasa ɗaya ce, amma me yasa daba ta raba, shugabanmu ɗaya, jami'an tsaronmu ɗaya, sai yanzu ne aka fara taɓa su, sun fara cara? To ku jira ku gani, za a ɗau mataki ne a koro su ko za a magance matsalar gaba ɗaya a Najeriya? Za a koro ne su sake dawo mana yadda muka dama aka bari bala'in yana ci gaba, ko a'a, mu abinmu da masifar a tara can, ko abin zai ci gaba ne, ko za a magance shi? Wannan shine abin da za mu sa alamar tambaya mu jira, tunda yanzu aka fara taɓa su ai yanzu ne 'yan ta'addan suka fara shiga. Wannan abin da yake gwada maka, malamai ku yi aiki don Allah. Ku kuke da kayan da za ku haɗa kan al'umma. Duk wanda kuka sani yana zama gabanku, in ma yaƙi idan ta ɓaci zai gurfana. Juyin mulkin da aka yi a Nijar na soja, an yi tirja-tirja, suwa suka kwantar da bala'i? Billahi lazi malamai aka yi tim, suka je suka zauna da su, aka daidaita, aka samu kwanciyar hankali. Malaman nan an masallaci, minista zai zo, gwamna zai zo, shugaba zai zo, sarki zai zo, malami zai zo, duk wanda ka sani zai zo masallaci. Nan ne wurin taujihin al'umma, taskiri da taujihi da ta'ali. Abin da ya rage wa malamai, su tsarkake zukatansu, kada a riƙa mika muku kuna karɓa kuna ci, al'ummar kuna cikin bala'i. Buƙatar ku kawai ku ji daɗi a duniya, ko ba ka ba ne? A biya muku buƙatunku. Amma al'umman nan da za ku gaya wa gaskiya, tunda su ne muku abin da kuke so, kun kasa faɗa musu gaskiya, an kasa maganta matsalolin nan. Shugabannin hannunku suke. Ko a yau ba wanda zai tada hankalin 'yan siyasan nan irin malamai. Ina rantse muku da Allah, ko ma gudun za a yi, idan malamai sun haɗa kansu za su yi dan Allah, ba wannan yanan wannan yanan ba, ai ita gaskiya an santa. Su haɗu, billahi lazi suka tunkaru wannan matsalar are wannan hal, wallahi tallahi kuwa sai ya koma hankalinsa. To ina yayin da wannan yayi nan, wannan zai yi nan, an gane da za a jawo wayannan a kafe su a ba su nasu rabon, suka jiku sosai, shikenan sai dama can zuciyar a rarraba take, tasabuhum jami'a wa qulubuhum shatta. To al'ummar da aka dasa wa shugabanninta wannan kuma malaman addini, an gama da shi. Yasa kaga masallacin juma'a irin wannan gurare, yan uwa mu riƙe shi da muhimmanci. A cikin hikimarsa akwai at-tawjih wa tafkir wa ta'lim ad-dini, wanda saƙo yana isa ga al'umma. Sannan har yanzu a cikin hikima ta samar da masallacin juma'a akwai ma'ana ta'akidu tarbiya al-islamiyya baina afradil umma wa ammatiha. A masallacin juma'a cibiya ce, wuri ne wanda ake kafa tarbiyya ta addini tsakanin ɗaiɗaikun al'ummar musulunci da kuma gaba ɗayan al'umma. In ba ku manta ba, masallacin Annabi nan ne ya ƙyanƙyashe mazajen da suka cika duniya da adalci. Akwai sabon shi ɗaiɗaiku wanda yake madarussa, akwai mahaddata alƙur'ani, akwai wanda yake aika su gurare daban-daban domin su kai saƙon musulunci, ambasadojin shi ne, kuma duk daga masallacin ya koyar da su, ya orientation ɗinsu, shirya musu seminoni, ya ba su ilimi na musamman, sannan sai ya tura su aiki. Ba a ko ina yayi wannan aikin ba sai masallaci. Kaga masallaci wuri ne na tarbiyyantarwa. Irin wannan tarbiyya nan ya ba sa malaman tarbiyya suka ce tarbiyya nau'i biyu ce: akwai islahu zahir, akwai islahul mujtama'a fi ma wara al-judur. Islahu zahir shine kamar masallaci, kai suka ce kamar kasuwa, kamar kamfaninnika na koyar da sana'a, kamar wuraren yin sana'a a bayyane wanda ake kai 'ya'yan musulmi domin a ba su sana'ar da za su riƙa. Wannan shi ake kira islahu zahir. An gani? Islahu zahir, gyara na bayyane. To masallaci yana ciki wajen samar da gyara a ƙasa ko gyara da al'umma. Shi yasa ɗazu a darasinmu muka yi bayanin annabin rahama da ya zo Madina, farkon abin da ya fara ginawa shine masallacin shi mai albarka. Nan ne General Hospital na farko, Nan ne conference hall na farko. In an yi wa mutum rauni, sai Annabi ya ce a sa mai tanti. Akwai mata waɗanda suna da ilimi na kimiyya na harkar lafiya, kamar irin su Rufaida, sahabiya ce, da sauransu. Sai Annabi ya ce zai fi mun sauƙi da na fito in duba su. Sannan ita kuma wa'annan masana harkar ciwo suna zuwa, in rauni ne ana wankewa, ana lura da ciwon har Allah ya ba su lafiya. Ashe kaga masallacin Annabi ya tattara kowanne abu, wuri ne na tarbiyya, cibiya ce wadda aka kafa domin tarbiyyantar da al'ummar musulunci. Kuma idan mun riƙi masallaci a matsayin haka, mun yi aiki da abubuwan da masallaci ya ƙunsa, to mun cimma nasara. Hadisi ne daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana Annabi yana zaune a masallaci yana darasi, sai ga wani balaraban ƙauye ya shigo, ana cikin karatu da shi, sai fitsari ya kama shi. To kaga shi daga ƙauye yake, ya ga filin masallaci dai an rufe, an killace wuri. Sai ya koma, Annabi muta sabon shi sun yi da'ira, yana zo yana ba su ilimi, sai ya koma can baya, sai ya kwance wandon shi yana fitsari. Sahabbai sai suka ankara, ya fara fitsarin, sai suka yi mai tsawa. Suna gaban Annabi suka yi mai tsawa don sun ga ya shigo masallaci yana fitsari. Sai Annabi ya ce ma, ya hana su, yana kallo, duk sai suka lafa. Bayan ya gama fitsarin, fa'amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallama Bilalan an ya'tiya bi dhanubin min al-ma'i fa uhriqa alaihi. Sai Annabi rahama ya umarci Bilal ya zo da dhanub. In an ce az-dhanub a harshen Larabci, addalwal mal'anatu ma'an, guga. In ka zura guga, to ba rabi ba, sai ka take ta da ruwa tap, an ci ko ta tap, shine ma'ana dhanub. Sai Annabi ya umarci Bilal, ka je sai ka ciko guga tap, sai ka zo ka zuba shi akan fitsarin. Yana kallo kuma, da yake mutumin ƙauye ne, sun nemi su taka mai birki, Annabi ya hana. Ya gama fitsarin shi ba tsarki ba komi, ya ɗaura wandon shi ya dawo ya zauna. Bilal ya ji aikin da aka sa shi, ya zuba ma gurin ruwa. Sai da Annabi ya gama darasi kaf, sai ya karantar da shi manufar gina masallaci da abin da ake a ciki. Ya ce wannan abin da ka yi a cikin masallaci baya inganta, baya inganta, fitsari ko bayan gida. Ya ce masallaci ana gina shi ne don karatun Alƙur'ani da zikirin Allah da sallah, don haka ake gina masallaci. Annabi ya gaya mai dalili da ta ake gina masallaci. Kaga yanzu wannan jahilci da ke kansa na bai san me yasa aka samar da masallaci ba, an karantar da shi. Yanzu idan ya sake dawowa na biyu, bayan an nuna mai da in bai sani ba tun da bako ne, kaga yanzu an ilmantar da shi, an gama an ilmantar da shi. An ce wannan mutum saboda jin daɗin mu'amalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai, sai da ya musulunta. Ya ce ya Muhammad, ina roƙon Allah ya min rahama ni da kai Muhammadu, amma kada Allah ya ma kowa rahama ana. Sai Annabi ya murmushi, kusirar shi sai da ta haske a gaban sahabbai, kowa ya shiru. Sai Annabi ya dariya, ya ce yi murmushi, ya ce laqad tahajjasta wasi'a, ya ce ai ka tsuke abin da ke da faɗi. Ita zuciya kullum malam ka kiyaye musguna mata, tana kin wanda ke ihun nan da suka mai za su faɗa mai, ashe har ya kullace su. Na lokaci ya kai. To sai gashi an ce bayan ya musulunta kuma ya zama ambasadan musulunci, ya ta kawo mutane suna imani. ‘Yan uwana masu daraja, ina roƙon Allah kalmomin da muka faɗa a wannan jalsa.
Sallah kawai za a kira.
Sallah za a kira da saura.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن Illallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka وبارك على محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, kamar yadda muka sani, wannan rana ta 16 ga watan Zulhijja rana ce da za a fara juma'a a wannan masallaci mai suna masallacin 69, wanda ga mu a wurin mun taro, kuma yau ne za a fara juma'a. Muna so in Allah ya so ya yarda za a rinka sallah ƙarfe 1 ne a wannan masallaci. Sai dai tana iya yiwa a yau, saboda yau za a fara, ana iya ɗan wata ƙarfe 1, amma dai bisa Allah ya so ya yarda haka muke so. Irin waɗannan dole ne sai mun taimaka. Idan mutum ya kalli wannan masallaci da irin aikin da aka yi, ya kalli wannan aiki da aka yi, ya tabbatar da 19 ga watan Zulhijja, ya tabbatar da cewar an kashe dukiya da yawa a wannan wuri. Don haka ga masu zagayawa da robobin neman taimako, a taimaka da girman Allah, a taimaka da sabilillah. Cikin jan hankali da mutuwa mai girman hakimi ya zo. Daga cikin manyan baki mun samu halartar da girman hakimi, barka da zuwa. Daga cikin jan hankali da mai nasiha ya mana, idan liman ya hau mumbari ya fara hutuba, hatta masu neman taimako da masu ba da taimako mu kiyaye. Da zarar ya hau, maganar zagayawa a nemi taimako ta ƙare, kowa ya nemi guri ya shiga sahu. Haka nan kai da baka ba da ba, ka yi haƙuri, in an gama sallah sannan sai ka ɗauki abin da ka ba da ka ba da. A taimaka da girman Allah, a taimaka fi sabilillahi. Allah ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum.
Yan uwa, bayan annabin rahama ya karantar da shi ya musulunta, an ce ya zama wakilin Annabi Muhammad a can garinsu, ya rinka kawo mutane suna zuwa suna musulunta. Wato kyawawan halaye da ɗabi'u yakan sa mai da'awa ya jawo mutane zuwa ga musulunci, ba sai da yawan karatu ba. Kyawawan halaye da ɗabi'u, misalai ga sunan birjik cikin musulunci. Misali, annabin rahama ya yi tafiya da sahabbansa, sai ya rasa ruwa, babu ruwan da za a sha, ga ana jin ƙishin ruwa, ga lokacin sallah ya yi. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama sai ya umarci Sayyidi Ali da Miqdad ibn al-Aswad, su uku, ya ce su je su duba ko nan kusa za a samu ruwa. Sun fito suna neman ina ruwa yake, ko za su hangi inda alamar ruwa ko gari kusa. Sai ga wata baiwar Allah, mushrika ce, tana haye kan raƙumarta ɗauke da salka cike da ruwa, da salkarta ta ruwa. To dama abin da suke nema kenan, su samo labari. Suka ce, "Baiwar Allah, muna kusa da ruwa?" Sai ta ce musu, "Ai ba za ku samu ruwa ba sai kun wuni kuna tafiya, kun kwana kuna tafiya iwar haka, sannan za ku kai inda ruwa yake." Sai suka yi maza suka dawo, suka ce, "Ya Rasulallah, ai mun ga wata baiwar Allah akan raƙumarta, amma ta ce ba za mu samu ruwa ba sai gobe iwar haka. Sai mun wuni yau muna tafiya wannan, mun kwana, mun irin wannan lokacin za mu samu ruwa inda ta samu ruwa." Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama sai ya ce a kira mai matar. Sai aka je aka ce annabi rahama na kiranta, sai ta taho. Manzon Allah ya mata kyakkyawar mu'amala, ya roƙe ta ta taimaka mai da wannan ruwa. Ta ce, "To ai ta wannan ruwa ta samo ne daga nesa, za ta yi amfani da shi." Ya ce, "Zan mayar miki da ruwanki, in dai kin yarda ki bani wannan ruwa, zan mayar miki da ruwanki." Ta ce, "In dai za ka mayar min, gashi nan ku yi amfani da shi." Annabi rahama ya ce a sauke, a yi mata shimfiɗa, aka zaunar da ita, aka girmama ta. Annabi ya ce a sauke mai wannan salka, a buɗe mai bakinta. Sai annabi ya ɗauki yatsun shi guda biyar masu daraja, sai ya kafa su a cikin salkar a ruwa. Sai ga ruwa yana fita daga yatsun shi kamar ka buɗe kan famfo. Manzon Allah ya ce ai ta ɗiban ruwan nan, mai wanka ya yi, mai sha ya yi, a shayar da dabbobi, duk wani buƙatar ruwa da ake a yi, yatsun shi na ciki.
Aka dinga ɗiban ruwan nan, aka dinga, kowa ya wadata, aka ɗebo ruwan annabi wanda zai yi amfani da shi. Ruwan tana nan yanda yake bai ragu, sai annabi ya cire yatsunsa. Ta yi murna, ta ce wannan irin mutum ne. Ta yi farin ciki. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama sai ya kwance mayafinsa mai albarka, sai ya shimfiɗa, sai ya kira ga sahabban shi, duk abin da kowa yake da shi daidai gwargwado a zuba akan mayafin nan, sai an rufe shi. To alhamdulillah, mai girma hakimi ya zo. In ƙara sa ranka ya daɗe ko mu jira a naɗa?
Ai ina jin daɗin da
Wannan kisa ko? To barin kai ƙarshe sai ka naɗa, sai a naɗi. Allah samu dace. Aka diga zuba kuɗi a mayafin nan, aka riƙa zuba kuɗi sai da aka rufe. Bayan an nufi, annabi ya ce a ɗaure. Aka ɗaure mayafin shi ne.
Assalamu alaikum. Muhammad Awal, zagayo, Imam ya zo.
Na aka ɗaure, annabi ya ce ta hauja ka ta ga salka, ya ɗaura kuɗin nan ya bata. Manzon Allah ya ce na yi miki alkawari ɗaya, wannan da'awar da nake sai ta zo har garu, amma in Allah ya sa ƙafata ta taka garuruwan, in ne miki alkawari ba zan yaƙi mutanen garinku ba, saboda wannan karamcin da kika yi min da wannan kyautatawa. Ashe ka ga mutumin da yake manta alkhairi sifa ce ta munafiki. Da yawar mu mutum zai mana alkhairi, amma da zarar wani abu ya faru sai mu manta. Wallahi ba sifa ce mai kyau ba. An ce annabi na nan na cin garuruwa, sai gashi ya zo garinsu, ya dare garin, sai ga ta shauko da gudu. Dama ta ba mutanen ta labari wani mutum mai karamci ga mujiza. Ta ce ka gane ni? Ni ce matan nan mai salkar ruwa da kai ma alkawari ba za ka yaƙi garinmu ba. Manzon Allah ya ce na gane ki, kuma na ya alkawari ba zan yaƙi mutanen garin ki ba. Mutanen suka riga zuwa suna ganin ma'aiki. An ce annabi da ya musu da'awa a lokacin gaba ɗaya garin suka musulunta. Da Allah barin tambaye ku, nan wa'azi ne, ayoyi ne suka yi aiki? Duk da'awarka in baka da kyawawan halaye ba za ka ci nasara ba. Ita da'awa ta karantarwa tana buƙatar mu'amala, al-akhlaqul fadila. Shi yasa ina nuna muku wancan mutumin ƙauye da aka yi fitsari a masallaci, ai kun ga annabi da ya karantar da shi, gashi yanzu ya musulunta kuma ya zama wakilin musulunci. Ya ci gaba da zuwa yana ɗebo waɗanda ma ba su musulunta ba, yana kawo su domin su musulunta. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shi yasa akwai wata ƙa'ida ta malaman usul da suke cewa inda tazahumul mafasid yurtakabu akhaffuha. Suka ce idan aka samu mafsada to
Assalamu alaikum. Muhammad Awal El Wazir. Zagayo ɗakin liman. Muhammad Awal El Wazir.
Na malamai suka ce inda tazahumul mafasid yurtakabu akhaffuha, idan aka samu mafsada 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 sun haɗu, barnannaki ne ga sunan, to amma ana aikata wanda ya fi sauƙi. Misali, mutum ya zo ya fitsari a masallaci, in musulmi ya san haka ya yi saboda neman duniya ko don wulaƙanta ɗakin Allah, fita daga musulunci, ridda ne. Ka zo ɗakin Allah ka buɗe al'aurarka ka yi kashi ko ka yi fitsari, ridda ne. Shi mutumin nan da ya karkumanta ba musulmi ba ne, kuma bai san laifi yake yi ba. Abu na gaba, ya riga ya fara fitsari. Duk mutumin da ya fara fitsari, fitsarin yana ruƙuwa. Idan ka ce ya riƙe fitsarin nan, to za ka yi mai azaba, ba ma zai ruƙu ba. Ɗaya kenan. Kuma ma dattijo ne, ba ma zai gara ma matashi mai ɗan sauran shekaru. Ɗaya kenan. Na biyu, inda annabi ya bar sahabbai sun haƙe mai don su ladabtar da shi, zai fitsari a masallaci, zai yi tsaraici, domin wandon shi a kwance yake. Kuma maimakon ya fitsarin guri ɗaya a gane a ɗau mataki, da ya sa Bilal ya zuba guga ɗaya ta ruwa cikakkiya, kaga zai watsa fitsarin ko ina, dan ana dukan shi fitsarin zai ta tarwatsi kuma ya ɓata kowa, ya ɓata wuri da yawa, kuma zai je ya kai mummunan labari akan annabi na cewa ba mutumin kirki ba ne. To kaga inda tazahumul mafasid kenan, me yurtakabu akhaffuha. Idan aka samu duk waɗannan abubuwan, mafsada ce. Fitsari a masallaci mafsada ne, dukan shi mafsada ne, yayewa tsarecin shi mafsada ne, ina fata an gane. Ya kuma yana da fitsarin ma ba za a gane ba, mafsada ce ga sunan. Ya kai labari mummuna akan annabi mafsada ce.
Sai annabi ya ga to a bashi yayi, ita ma mafsada ce, amma ya fi sauƙi. Da Allah barin tambaye ku, in yanzu ne wani yayi wannan, liman ce ma a saurara, kana jin wani zai ji? Wani karo zai mai. Liman, ɗakin ka ne nan, in gidanka ne zaka ce a bashi. Saboda babu lokacin da rashin ɗa'a da biyayya yawa irin wannan lokaci. Kamar yadda na gaya muku, an yi karatu amma aiki da shi yayi karanci. Shi annabi da ya ce a bashi ya gama ya hana. Kadiba abubuwan nan da suka taru, yaro barin shi din mafsada ce, amma kuma mafasidin da suka haɗu mafi sauƙi a bashi ya gama kawai. Sai a ɗauki mataki na zuba ruwa. Kuma kaga da addini da ra'ayi ne sai mu ce a kwashe ƙasar gurin, amma sai ce a je a ɗebo guga cike da ruwa a zuba a wurin kawai, da ya bushe shi kenan. Da Allah na tambaye kan an yi fitsari a guri rairayi, me ya kamata a yi? Ko a kwashe ko a cike da ƙasa. Sai a zuba ruwa guga ɗaya. Shi yasa ita shari'a binta ake ba ƙirƙira ba, abin da ya tabbata a nassi da shi ake aiki. Don haka kullum ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu tsaya akan shari'a da bin dokokin shari'a, shine zai zaunar da mu lafiya. Akwai maganar da kakanmu yake faɗa kullum, marigaya a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Har yakan karanta wata aya, ina jin duk mai bin hasken musulunci ya haddace ta: wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kullum yana karanta wannan aya. Matukar kuna tare da riko da sunnar Annabi Muhammad, masallatan mu bi sunna, gidajen mu bi sunna, kasuwannin mu bi sunna, unguwannin mu bi sunna, abin da annabin nan ya dora mu akai mu yi ƙoƙari mu bi. To wallahi ƴan uwa, duk wannan bala'o'in da muke a ciki Allah zai tafiyar mana da su. Na'am. To muna fata abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wannan masallaci na Juma'a na 69 da za a buɗe shi a yau, kuma gashi muna tare da mai girma hakimi, muna roƙon Allah ya ƙare wa rayuwa albarka, Allah ya ja kwana, da sauran shugabanninmu ga sunan da iyaye, muna fata Allah ya ma rayuwa albarka ya kuma sa a gama lafiya. Wannan masallaci muna roƙon Allah ya sa ya zama sanadiyar ɗaukakar musulunci ko ƙara ɗaukakar musulunci da musulmi. Ubangiji muke roƙo ya dafa mu shugabannin wannan guri gurin gudanar da shi. Allah ka magance mana matsalolinmu. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana zulman kathira wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مخذولا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المجاهدين المؤمنين المخلصين، واجعل بلدنا نيجيريا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى أهله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum. Yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, yanzu Allah ya sa mai girma hakimin Doka Bonin Zazzau yana wannan wuri, wanda shi zai naɗa wa'annan limamai da muke da su. Bayan ya naɗa su, sannan akwai Malam Murtada Nasir Alƙadi, shi zai jagoranci sallah a yau. Bayan an yi wannan naɗi nasu, shi zai jagoranci sallah. Don haka za mu kirawo wa'annan limamai. Zan ba Malam Muhammadu Awal Wazir wazir abin magana don ya gabatar da su, sai a zuwa wani. Ya ra'is, bismillah. Gashi.
To, alhamdulillah, kamar yadda yake a rubuce, bayan gabatar da jarabawa da tantancewa da fadar mai martaba Sarkin Zazzau aka gabatar, Malam Muhammad Awal Harun shine wanda zai fara gabatowa, domin shine liman kamar yadda yake rubuce a takardar da ta zo daga fadar mai martaba. Bismillah.